Wayannan ba barayi bane kuwa.
To ai kai ne baka san su ba, wannan rashin jin da suke yi. To ai in baka san ba ya biyo bayan su ma yanzu.
Ni fatan shigowar su ma ban yarda da su.
Mana Audu.
Tani mai ruwa sanda zuwa.
Tun safe a shi nake ta faman neman ka.
Me ya faru?
Yara sun raina kowa a gari. To ina mai tabbatar maka idan har ba a ɗau mataki akan yaran nan. Ara na kawo maka wannan takadirin ɗan da ka haifa, wallahi wallahi ka ja mai kunne.
A yi haƙuri. Me suka yi maka?
Da fita harkata.
Ka yi haƙuri ka zauna a sasanta, ba haka saba zuwa.
Ni ba zama ne ka ni ba, ka ji na gaya maka. Zuwa ne in maka shaidi, wallahi wannan ɗan naka na kama shi na karere shi. Na gaya maka. Ka ja mai kunne.
Ba haka saba zuwa, ka zauna mana ni.
Ba zan zauna ba.
A ka duba rayuwa malam, saboda lalacewa wai kamar ni a ce au Tanimu mai ruwa wani zai dinga zuwa yana yi wa gargaɗi saboda ɗan da na haifa. Haba malam, yaron nan bari ya dawo gida, yau zai ci ubansa, yau sai ya ji a jikinsa. Ba zan juri irin wannan abun ba, kowa ma ya taɓo, amma Tanimu fa, haba malam, la ilaha illallah, bari ya zo. Kai dan ubanka zo nan.
Wannan yanayin rayuwa ta yi tsada. Kana shan ci ko siki ko madara babu.
To a wannan lokacin ka zuba madara ma sha yayi wani abun ne ma.
Wallahi.
Billahi lazi.
To yanzu ma ina ka sa je ka samu ma abin da zaka yi kai wannan aiki ba za ka yi cutar kama ba kyau.
Kuna ta wannan magana kuna ni san da nake murna wai tsaya nawa ne kofin shayin nan gaba ɗaya.
Allah ta mana
To gabaki ɗaya naira 30 ne ba, amma yanzu ba sai ka sa naira 70 za ka sai ko iya kofin shayi.
Yanzu ka san nawa masara yanzu? Sai ka saka 1400 za ka ɗauki kwanon masara yanzu.
Wannan Allah na tuba ana. Allah mun shigo haɗin kauri za ka yi mana shayin nan.
Manyan manyan biredi.
Haɗin kauri. Kun san rayuwa ta yi tsada fa yanzu, saboda kan na zo na haɗa muku haɗin kaurin nan mu zo kuna karanta muku kauli da ba.
Wayannan ba barayi bane kuwa.
To ai kai ne baka san su ba, wannan rashin jin da suke yi. To ai in baka san ba ya biyo bayan su ma yanzu.
Ni fatan shigowar su ma ban yarda da su.
Ko ka ce babban biredi ko? Eh yawa babban biredi.